Gwamnonin Arewacin Najeriya sun gudanar da taro a karon farko tun bayan samun nasarar zaɓe da suka lashe, wanda suka tattauna akan matsalar tsaro da yake damun yankin Arewacin Najeriya da kuma batun tattalin arziki. Kamar yadda kuke gani, tarin gwamnonin jihohin Arewacin Najeriya kenan wanda suka gudanar da wannan taro a jihar Kaduna a safiyar wannan rana ta Juma'a 15 ga watan 12 na shekarar 2023. Inda a wannan taro da suka gudanar, wanda shine taron su karo na farko bayan da aka zaɓe su a matsayin gwamnonin jihohin Arewacin Najeriya, sun tattauna batutuwan da suka shafi tsaro da kuma halin da yankin Arewa yake ciki na matsalar tsaro, musamman ma abin da ya shafi sace-sacen 'yan bindiga da sauran muggan laifukan ta'addanci da ake aikatawa a arewacin na Najeriya. Wanda kamar yadda kuke gani, yadda gwamnonin suka taru kenan tare da wannan tattaunawa a junansu. Kamar yadda kuke gani, gwamnonin sun haɗa da gwamnan jihar Kaduna da kuma na Kano, da gwamnan jihar Katsina da na Plateau da na Kwara, haɗi da na Gombe da kuma jihar Borno, da sauran gwamnonin jihohin na arewacin Najeriya, inda suka samu wannan haɗin kan tare da tattauna batutuwa muhimmai. Sai dai koya kuka kalli wannan gungun taro da ya gudana a wannan rana na gwamnonin arewacin Najeriya? Kuma a matsayinka na ɗan ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya, idan za ka bai wa gwamnonin shawara kai tsaye, me za ka iya ce musu? Musamman ma haɗin kan da suka samu tare da tattaunawa a tsakanin juna, wace iriyar shawara idan aka baka dama za ka ba su kai tsaye? Kana da ikon bayyana ra'ayinka. Sunana Fahad Kabir Maitata.